Saboda haka na fahimci na farko dai kuna da matsala na masallaci, ba ku da wajen sallah. To, a ina kuke sallah in za ku yi sallah?
Kowa ya share filin gidan shi ba.
Ma'ana kowa yana yi a gidan shi ne sallah. To, suwa ba su da wajen sallah a nan. An hana su gina wajen sallah. To akwai buƙatan wannan kam za mu yi iya abin da za mu yi wajen bin ƙasa domin a tabbatar da an samo muku wajen sallah. Sannan iya abin da za mu iya na harkar da'awarmu kan abin da ya shafi ruwan sha. Na san shi kan wannan ai na san ba za a hana ba ai, shi ruwan sha.
Eh, za a hana.
Na'am.
Abin da ya sa na ce za a hana, ba filinka ba ka zo ka yi rijiya, ai dole a hana.
Amma idan kuka nemi izini za su baku ku yi?
To, muna nema dai ba ma samu.
Muna nema da har yanzu dai ba su bamu.
To.
Maganar nan ka fahimce shi sosai. Farko mun nemi makaranta a nan, za mu yi.
Yanzu idan za ku je, za ku sha, za ku ɗibi ruwan sha, ina kuke zuwa? Nan baya?
Ai nan yanzu sai da damina ya gurɓata.
A yana da kyau a ce mun je mun ga wajen ko? Ba ruwa wajen.
Akwai ruwa.
Yanzu
Amma da damina zai gurɓata.
Ok, amma yanzu akwai ruwa wajen?
Shiga.
Eh?
Ruwan ƙazanta zai zo ya shiga. Yanzu akwai ruwa mai kyau.
To muna da buƙata a ce mun ga wajen ruwan ko kuma Malam Kabiru? Eh. To idan za mu tashi za mu je sai mu ga wajen ruwan. Insha Allahu ta'ala.
Yawwa, a nan.
Eh.
Yi haƙuri.
Na'am.
Abin da nake so in gaya maka. Ku biyo abin a lallama.
A dama mana.
Kun gane ko?
Sosai ma kuwa.
Mu yanzu ba wani abu muke nema, zaman lafiya muke nema.
A sosai.
Duk abin da ya faru ana ce mu ne masu tada fitina. Nan ko mu sai an taɓa mu fa.
Na fahimci magana.
Gaskiya ne.
Ka fahimce ni?
Eh.
Saboda haka mutane da yawa da yawa yadda kun zo, wannan bawan Allah ya zo da mutane za su kai 10 ba mu san iyaka ba. Ko shi yanzu ba zai iya lissafin mutane da ya kawo mana nan. Saboda haka mu muna son zaman lafiya da maƙotanmu, mu zauna mu yi zaman lafiya. Ba ma buƙatar za mu fita wani wuri. Muna zaman lafiya nan, ba fitina ba komai. Dazuzzukan ai mun san inda dazuzzukan suke. Kuma mutanen suna gudo suna dawowa.
Na'am.
Kuma mu a ra'ayinmu yanzu ba ma karɓar wani baƙo. Muna so mu haɗa kai da waɗanda muke zama da su, su ne namu. Kamar farkon magana da ka ce maƙotaka da ɗaya mu ne da su. Muna da su da maƙotaka.
Eh, kuna da Haka ne, haka ne.
Haka ne ko? Ba ma son fitina. Kuma mutane suna zo suna cusa ma wannan ra'ayi, cusa wannan ra'ayi. Mu ba shi a kanmu yanzu.
Na'am.
Zaman lafiya muke nema. Duk wanda yake so zai zo ya kawo mana ra'ayi wanda ba za mu shirya da su, ba ma so.
Ba so. A wannan yana, kuna da gaskiya.
Muna bin hanyar lallami mu zauna lafiya.
Kuna da gaskiya. Ta lalama ai ya kamata a bi ko kuwa?
Yawwa.
Saboda kaga an mun fahimci abubuwa da yawa wanda muka samu labari daga bakin Malam Umar. An ta wani abubuwa da za a fusata ku dan ku a yi an fahimta ai. To muna ƙara ba ku haƙuri, ku ci gaba da haƙuri. Akwai matakin da za a kai, Allah zai ba ku nasarar da za ku cimmawa.
Amin.
An fahimta ai?
Eh.
Wannan ai shine zuwan mu na farko, ba kuma shine na ƙarshe ba. Duk wani abu a hankali a hankali ana ta yi, ana ta yi, sai ka ga yau da gobe komai zai zo ƙarshe.
Komai zai eh, haka ne, haka ne, Haka ne.
Eh, ai ba zai yiwu a yi fitina ko ai ba a fitina yanzu ai.
Madalla.
An fahimta ai.
Madalla.
To don shi wanda bai son gaskiya yana nema ne ko a cikin ruwa mara ko ina ne ko cikin ruwa sai ya ce ka tada ƙura.
Aino.
To saboda yana neman ka faɗa.
Eh, ƙwarai.
To wannan ya faru da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dabba kuma yasa suke wannan abu, abu biyu ne. Na farko musuluncin ku. Na biyu, wato gashi nan da suna a yaran ku. An fahimta ai. To shi yasa suke irin waɗannan abubuwan domin su wato ainihin fusata ku, amma kar ku fusata, ku yi haƙuri, ku riƙe addinin ku, ɗan zaman lafiyan da kuke da shi, ku lallaba shi har zuwa lokacin da Allah zai kawo nasara insha Allah ta'ala.
Yanzu mu a anguwan nan, Hausawa sun ce kan mage ya waye. Duk wani koyar da ya ɗauko wani abu zai buga mu, za mu ce yayi haƙuri. Muna da shugabanni.
Yawa. Wannan gaskiya ne, eh.
Amma a da ne muna ce kai mu ma menene, mu wurin mu ne kaza, mun zauna Gwamnati, to gwamnati bai kula da mu ba.
ai ba daidai bane. Ba ta kula ba.
Ko ta kula? Gwamnati bai kula da mu ba, ƙasar nan na gwamnati ne, federal ne. Mu da muna gadara kai federal ne. Mi zan yi 'yanci abin da na ga dama. To mu mun yi ɗin mun ga bai ciwuwa, to saboda haka yanzu sannu sannu muke so mu haɗa kai mu zauna lafiya.
Abubuwa tafi da.
Mun shiga daji mun ga dajin ba kyau. Mu yanzu kuma ba za mu fita dajin ba.
Na'am.
Muna nan a nan.
Alhamdulillah.
Kun gane ko? Ba mai buri wai zai fita wani wuri ba. Kuma ko mutum ya zo ya ce mu tashi, mu ce hujjan me za mu tashi? Inda amsan abin da muka yi sai mu ce mun bari. In babu wani abu sai mu je gaba.
To alhamdulillah.
Masha Allah.
Allah ya saka da alheri baba, insha Allah ta'ala. Allah zai kawo mafita insha Allah ta'ala. Ina ga Ƙarshen abin da za mu iya yi kenan na da'awa da kuma nasiha ga 'yan uwa Fulani. Kuma insha Allahu duk bayan lokaci ba mai tsayi ba za mu riƙa zagayowa. Kuma ba nan ne kaɗai ba, insha Allah duk guraren da muka sa akwai 'yan uwa ba Fulani ba ma, kowane ne, in dai akwai 'yan uwan musulmai, za mu yi ƙoƙari mu riƙa leƙa wajajen domin yin da'awa gare su, mu ƙara jaddada addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Ga 'yan uwa mata nan, wasu na san ɗalibanmu ne daga cikinsu, wasu sun waye ni.
A ba ta yi magana.
A'a, ba a saka ba.
To, wata ta ce tana da ƙarin bayani. Malam, ka taimaka mashi. Ka san yana juyawa, kai ka taimaka.
To, yi control na.
To, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Malam, ina da karin bayani maganar ruwan nan da ake cewa. Wannan ruwan da ake cewa yanzu muna je wajen muna sha ma karewa ne zai yi, ba zai fi wata ɗaya nan gaba ba. Amma akwai wani can tsauni wajen da muke gangara ta inda kuka fito. Can wajen ne muke samowa. Samowan ma gaskiya kaman da rana haka ma zai yi wuya. Wani lokaci sai an yi asubanci tun ba a yi sallah ma, irin ƙarfe 4 haka nan. In an je to kila mutum zai samu. To gaskiya karin bayanin mu kenan, mu matsalan mu kenan gaskiya.
To, alhamdulillah, mun ji ƙarin bayani daga gare ku. Insha Allah dai komai zai zo ƙarshe insha Allah. Za mu yi magana da Malam Umar, duk wani abin da ya kamata a bi shi ta lalama kamar yadda dattijo ya faɗa, za a same shi ta lalama insha Allah, dan ba zai yi da rayuwa ruwa ba. Ina fata an gane. Domin da ruwan nan za a ci, za a sha, sannan za a ibada. An fahimta? To saboda haka wannan ruwa kam yana da muhimmanci insha Allah. Na fahimci cewa idan an ba da kuma daman yin ruwa, akwai buƙatar taimako wajen yin abin burtsatse wanda ruwan zai fito ko? To in dai an samu wannan daman na farko, aka ba ku dama ku samu ruwa, insha Allah kuma za a samu wannan daman insha Allah.
Kuma yanzu na fahimta, ni a kaina dai na fahimci wani abu ɗaya.
Na'am.
Kaga rashin ilimin nan shi ke kawo a ce waɗannan sun yi kaza, su waɗannan sun yi kaza. Amma an buɗe mana makaranta, yaran mu suna makaranta, za su damu da zuwa wani wuri?
A'a.
To rashin makarantar nan wallahi abu ne, damuwa ne mai
Haka ne, haka ne, ba komai.
Don Allah ya taimake mu akan makarantar nan.
Eh, ba komai, insha Allah. Insha Allah. Allah ya taimake mu baki ɗaya. Ina ji ƙarshen program namu kenan malam, ko? Ko ban san ko a cikin ku akwai wani mai ƙarin bayani ba. Ba ku ba. Sai dai batun zuwa wajen da ruwan yake, muna so mu je mu ga wajen. Ina ga za mu iya zuwa yanzu. Mun gama da ku, zuwa wani lokaci insha Allah za mu zo insha Allah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsani ila yawmiddin, wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yanzu mun fito daga cikin rugan Fulani, mun kuma ji ƙorafe-ƙorafensu da abubuwa na abin da ya shafi ruwa, sai muka ce bari mu zo mu ga inda suke ɗiba ruwa. Mutane za su iya ganin inda muka gangaro. Mutane daga can suke zuwa su zo su ɗebi ruwa, su koma. Ka kalli ruwan, ka kalli irin ruwan. Sannan su haura su koma su je su yi amfani da ruwan. Ku ga irin hawan da yake wajen nan, ku ga irin gangarowar da muka yi. To saboda haka a wannan gagarumin aiki ne, wannan iya abin da muka gani kenan. Ta iya yiwuwa ma in mun je wasu guraren ƙauyuka a samu ƙila abin da ya fi wannan. To ala ayyi hal, mutanenmu da suke karkara suna da haƙƙi a kanmu na addini, mu karantar da su ta fuskan mu da muke zaune cikin gari mu taso, Allah ya mana ni'ima da lafiya, Allah ya rufa mana asiri daidai gwargwado, mu zauna ba za mu karantar da addini ba, lalle Allah sai ya tambaye mu. To shi yasa muka yi iya ƙoƙari don mu ga mun sauke wannan haƙƙi. Sannan muna ganin iri yadda ta'addanci ya ta'azzara a ƙasa, duk da dalilin rashin da'awa ne, don da ana da'awan da duk wannan ta'addancin zai wuya ya tasiri. To akwai buƙatan 'yan uwana abokan da'awa da ire-irenmu da sauransu da manyan malamai da ƙungiyoyin addini, lalle su yi ƙoƙari su wato ainihin taimaka su mai da hankali wajen abin da ya shafi da'awa Yanzu an ce ga wasu nan masu ɗebo ruwa zuwa za su ɗebi ruwa. Ku kalli inda suke gangarowa, malam ka zo ka haska su da kyau. Ku kalli inda suke gangarowa za su ɗebi ruwa. Ku duba ku ga irin hawan da suke gangarowa. To akwai buƙatan jama'a a tallafa musu wajen yi musu wajen wato ainihin ɗiban ruwa. Ku taho kawai malam wajen ɗiban ruwa. To saboda haka kun ga abin da muke gaya muku kenan. To da haka wannan ya sa muka yi tattaki tun daga gidajen muka baro ayyukan da muke muka zo domin mu musu da'awa, sannan mu ga buƙatunsu, inda halin taimakawa mu taimaka. Kuma taimakon ku al'umma masu bibiye da mu wajen suke ba mu ƙarfi wajen wannan da'awar da taimako, su ne ya kamata su yi wannan aiki akan wannan. Ustazai da sauran ƙungiyoyi, musamman Jama'atu Izalatul Biɗa da Jama'atu Nasrul Islam, ya kamata su sponsoring ɗin ɗalibai. Duk da suna ƙoƙari, amma lalle ƙoƙarin ya kamata a ƙara shi wajen ɗaukan matasa, a riƙa ba su kuɗaɗe suna shiga ƙauye suna yin da'awa. Lalle wannan harka ta da'awa ta yi rauni. Muna neman taimakon Allah Subhanahu wa Ta'ala kan wannan harka, kuma yanzu muka fara, kuma ba za mu gama ba sai in rayuwar mu ta ƙare, insha Allah Ta'ala. Allah muke roƙo ya karɓa ayyukan mu, ya mana tawfiki baki ɗaya. Lalle lalle rigiman cikin gari ya kamata ya ƙare ta fuskan abubuwa wanda ba da rashin dalili a zo a fuskanci abubuwa da yawa. Kafirai sukan zo nan su zo su yi ta da'awa, suna mai da wasu 'yan uwanmu kafirai a wasu ƙauyuka da sauran gurare. To lalle ya kamata a ce mu mai ƙoƙarin kare 'yan uwanmu kan abin da ya shafi addinin su da kuma al'adansu. Wannan yana daga cikin makasudin wannan da'awa, kuma ƙarƙashin wannan da'awa tamu muke ta ƙoƙarin mu ga mun tabbatar da wannan cikin rayuwarmu. Kuma muna fata ko da bayan ba mu, Allah ya kawo wanda za su ci gaba da yaɗa wannan da'awa. Allah Ta'ala ya taimake mu baki ɗaya. Ban sani ba ko Malam Umar zai ƙara mana bayani kan abin da ya shafi wannan guri. Assalamu
alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah. Kamar yadda aka ji bayani aka ga wannan wurin, wannan wurin dai ni da kaina na zo da mutane nau'i daban-daban. Farkon mutanen da na zo da su mutane ne masu hali, suka zo suka gani kuma suka yi ƙorafi, kuma ɗaya daga cikinsu ya yi alƙawari zai kawo a yi borehole na tuƙa-tuƙa, wato manual borehole. To har yanzu dai Allah bai sa ya yi ba. Na sake zuwa da mutane na ɓangaren At-Ta'awun Foundation, sun zo sun gani, su ma suka yi alƙawarin cewa za su yi wani abu. Bayan nan na sake zuwa da Muslim Professional in Da'awa, wato MPD, ɗaya daga cikin ƙungiya ta da'awa a nan Abuja. Sun zo nan wurin sun gani, su ma sun yi alƙawarin cewa za a yi wani abu. Sannan bayan nan kuma na zo da mutane, wata ƙungiya ce ta Fulani, wato Fuldan, Fulbe Development Association of Nigeria, su ma sun zo har nan wurin sun gani, su ma sun koka, sun ce insha Allahu in suka tafi suka dawo za a yi wani abu a kai. To ga wasu kuma yau Allah ya kawo mu a nan wurin da su. To insha Allah muna fata dai in Allah ya sa aka dace, za a samu mutanen da suka dace saƙon nan ya kai musu, a taimakawa bayin Allah nan, a taimakawa kai gabaki ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullah.
To, wa alaikum assalam wa rahmatullah. Kun ji bayani daga shi wanda yake zuwa yana musu karatu lokaci bayan lokaci. Allah Subhanahu wa Ta'ala muke roƙo ya saka musu da alheri. Lalle lalle akwai buƙatar mutane su taimaka, musamman ma abubuwan hawa da muke da matsala, duk da yanzu muka fara, amma lalle nan gaba akwai buƙatar lalle a tallafi kan wannan matsalar, insha Allah Ta'ala. Kuma lokaci za mu koka kan haka. Allah Ta'ala ya mana tawfiki baki ɗaya. Mun gode, mun gode sosai. Allah ya mu kowa da kowa albarka. Allah ya saka mana da alheri baki ɗaya. Allah ya taimake mu baki ɗaya. Wannan shine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.